Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Wani farmaki da sojojin Isra'ila suka kai a ranar Alhamis ya kashe shugaban ƙungiyar Hamas Yahya Sinwar. 'Yan majalisar ƙasar Kenya sun kada kuri'ar ci gaba da shirin tsige mataimakin shugaban ƙasar Rigathi Gachagua, duk da ya kamu da rashin lafiya. 'Yan sanda a Somaliya sun ce wani ɗan ƙunar bakin wake ya kashe akalla mutum bakwai a ranar Alhamis, yayin da ya tayar da riga ɗauke da abubuwan fashewa a gaban cunkoson jama'a a wani gidan cin abinci a Mogadishu, babban birnin ƙasar.
Kanin labaran kenan aka saurara. A cikin shirin za a ji cewa mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro ya zargi wasu ɓata garin jami'an tsaro da sayarwa da 'yan ta'adda makamai.
Yana faruwa, ƙwarai yana faruwa. Bindigogi masu yawan gaske da ke hannun ɓata gari ainihin su na gwamnati ne, haka kawai a ɗauka a saidawa ko ba da su haya ga 'yan ta'adda. Wannan wani irin masifa ce?
Haka kuma za a ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta karyata labarin cewa wasu 'yan majalisu na Arewa na shirin tsige shugaban majalisar.
Wani lambo aka yi, an yi wani tarko ne domin a nuna wa Godswill Akpabio kan cewa mutanen Arewa ba su yarda da shi ba, ba sa tare da shi.
Sai a biyo mu cikin shirin domin jin cikakkun rahotannin. Sannan kuma muna tafa da shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara ya shirya kuma zai gabatar. Sai kuma nasiha Juma'a da za mu ji daga bakin malamai. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. Wani farmaki da sojojin Isra'ila suka kai a ranar Alhamis ya kashe shugaban ƙungiyar Hamas Yahya Sinwar, wanda shine shugaban da ya shirya harin ta'addancin ranar 7 ga watan Oktoban 2023 da Hamas ta kai kan Isra'ila, wanda ya haifar da yaƙin Gaza. Shugaba Joe Biden ya faɗa a cikin wata rubutacciyar sanarwa da aka fita a ranar Alhamis cewa kisan Sinwar da sojojin Isra'ila suka yi wata rana ce mai kyau ga Isra'ila, ga Amurka da kuma duniya. Biden ya tattauna da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu tare da yin wata sanarwa ga manema labarai lokacin da ya isa birnin Berlin na ƙasar Jamus.
And I told him that we were really pleased with his actions.
Kuma na gaya masa cewa hakika mun gamsu da ayyukansu, kuma yanzu lokaci yayi da za mu ci gaba, ci gaba, matsawa zuwa tsagaita wuta a Gaza, tabbatar da cewa mun bi hanyar da za mu iya bi don yin abubuwa masu kyau a faɗin duniya. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ayyana Sinwar a matsayin ɗan ta'adda na duniya a 2015, kuma Amurka ta ayyana Hamas a matsayin ƙungiyar ta'addanci. 'Yan majalisar ƙasar Kenya sun kada kuri'ar ci gaba da shirin tsige mataimakin shugaban ƙasar Rigathi Gachagua, duk da ya kamu da rashin lafiya. Majalisar dattawan ta amince da tuhume-tuhume biyar daga cikin 11 da ake tuhumar Gachagua, inda nan take ta cire shi daga mukaminsa, kamar da kakakin majalisar dattawan Amason Kingi ya sanar da tsakar daren jiya. Gachagua, wanda ya kamata ya ba da bahasi da kansa, an kwantar da shi a asibiti da abin da lauyoyinsa suka bayyana da tsananin ciwon ƙirji kafin ya iya yin hakan. An dakatar da zaman, amma daga bisani aka ci gaba. A ƙarshe 'yan majalisar dattawan sun kaɗa ƙuri'a kan tuhume-tuhume 11 da suka haɗa da zarge-zargen zagon ƙasa, mallakar dukiya ba bisa ƙa'ida ba, da yi wa shugaban ƙasa zagon ƙasa da dai sauransu. Gachagua ya musanta dukkan tuhume-tuhumen. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan sanda a Somaliya sun ce wani ɗan ƙunar bakin wake ya kashe akalla mutum bakwai a ranar Alhamis, yayin da ya tayar da riga ɗauke da abubuwan fashewa a gaban cunkoson jama'a a wani gidan cin abinci a Mogadishu, babban birnin ƙasar. 'Yan sandan Somaliya sun ce an kai harin ne da misalin ƙarfe 3:30 na rana agogon yankin, inda suka bayyana cewa harin kunar bakin waken ya afku a gaban wani gidan cin abinci da ke kusa da babban ofishin 'yan sanda na birnin. Cikin wata sanarwa da suka fitar, 'yan sanda sun kara da cewa harin da wani dan kunar bakin wake ya kai ya auna wata inuwar hutawa a gaban wani wurin shan shayi kusa da makarantar Poliziya, inda ya kashe akalla mutum bakwai tare da jikkata wasu shida. Sanarwar ta kara da cewa waɗanda suka mutu sun hada da jami'an 'yan sanda da fararen hula. Shaidu sun ce daga cikin waɗanda aka kashe har da wani shahararren ɗan wasan barkwanci na Somaliya, Sugal Abdul, da wani ɗan sanda da ke kula da tsaron asibitin ƙwararru na Yardimeli da ƙasar Turkiyya ta gina a Mogadishu.
In an jima kaɗan Hafiz zai sake dawo da labarai. Kafin nan, yayin da a Najeriya aka lalata bindigogi kimanin 2,400 da aka kwato daga hannun wasu ɓata gari, mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan sha'anin tsaro ya ce wasu 'yan sanda da sojoji na saida wa 'yan ta'adda makamai. Ko ta yaya mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi? Ga rahoton Hassan Maina Kaina.
The worst human beings, I have always been feeling terrible. The worst human being is a policeman or a soldier who will take arms from his own formations and sell it or hire it out for the bad people to come and kill his own colleagues.
Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu kenan, ke nanata cewar mafi lalacewar dan adam a ban kasa shine dan sanda ko soja da zai ɗauki bindiga daga inda yake aiki ya sayar ko badawa haya ga 'yan ta'adda, daga ƙarshe kuma ya amfani da ita a kashe abokan aikinsa.
You are the worst human being. You are evil. You are worse than a kidnapper. You are worse than the Boko Haram. And it happens. It is happening. Sizable number of illicit weapons in our own midst belongs to the government.
To wannan shine ƙarshen lalacewa.
People take it.
Wannan shaidani ne, ya ma wuce kidnapper ko Boko Haram.
People take it and hire it out. You are worse than Boko Haram.
Dama dai an daɗe ana zargin wasu baragurbin 'yan sanda da sojoji na saidawa 'yan ta'adda bindigogi, zargin da a hukumance yau Malam Nuhu Ribadu ya tabbatar da shi.
And it happens. It is happening. Sizable number of illicit weapons in our own midst. Evil from outside the world.
Yana faruwa, ƙwarai yana faruwa.
You manufacture them all over and you bring it to this part of the world so that we kill ourselves.
Bindigogi masu yawan gaske da ke hannun ɓata gari ainihin su na gwamnati ne, haka kawai a ɗauka a saidawa ko ba da su haya ga 'yan ta'adda.
They are there. Shame on you.
Wannan wani irin masifa ce, dole a dakatar da hakan.
Shame on you. You make money, blood money, to come and kill poor people in this part of the world.
Dole mu yaƙi wannan shaiɗanun jami'ai. Akwai kuma wasu mutane dillalan sharri da ke can wasu nahiyoyi su ƙeƙƙera bindigogi su kawo mana wannan ɓangare domin mu karkashe junanmu.
Shame on you. I'm going to punish you so that we will kill ourselves.
Malam Nuhu Ribadu ya ci gaba da cewar,
Look what is happening in this Sahel, whether you call it Niger, Chad, Mali, and how they have destroyed.
duba ka ga abin da ke faruwa a yankin Sahel, Nijar ne ko Chadi, Mali ko Burkina.
Look what is happening in this Sahel, whether you call it Niger, Chad, Mali, no part of the world that is going through what we are going through.
Babu wani yanki a duniya da ke fama da irin abin da muke fama da shi a nan. Za ga mutane matalauta, amma babban abin da za a kawo musu shine makamai su karkashe kansu maimakon a kawo musu ci gaban kimiyya don ci gaban kansu.
Desperately poor people. The only thing they bring to them is arms and weapons to kill themselves. They don't want to bring technology for us to improve our lives.
Malam Nuhu Ribadu na magana ne a wani gangamin lalata makamai sama da 2,400 da hukumar shawo kan yaduwar makamai ta Najeriya ta yi a wani sansanin soji na Muhammadu Buhari da ke wajen birnin Abuja. To shin a ina ne aka samu waɗannan bindigogi har sama da 2,000 da aka lalata su? DIG Babatunde Kokuma shine babban daraktan wannan hukuma.
These weapons have been mopped up by the military to our community and send a clear message,
Waɗannan makamai sojoji, 'yan sanda da sauran jami'an tsaro ne suka kwato su daga 'yan ta'adda da ma waɗanda wasu 'yan ta'addan suka mika da kansu bayan sun yi saranda.
and that is Nigeria will not tolerate the illegal trafficking and possession of small arms and light weapons
Kana nan gaba kaɗan kuma za mu lalata waɗanda hukumar kwastam ta kama.
by the Nigerian Customs Service.
Kwamishinan 'yan sanda Rabiu Ladodo masanin tsaro ne.
Abinda Malam Nuhu Ribadu ya faɗa gaskiya ne. Ba zan ce ba a samun na jami'an tsaro ba. Ana samu, sai dai ko su ma na jami'an tsaron ya kamata a yi ma jami'an tsaro adalci a raba biyu. Wasu ɓata garin jami'an tsaro na saida ma 'yan ta'adda, wannan na yadda. Sannan kuma gasken magana, wasu 'yan ta'adda na samun su a inda suka kashe jami'an tsaron. Wani bin ma za su je kawai don su samu makamai su kashe jami'an tsaro, ko kuma su kai hari ga rumbuna na aje-aje irin wannan da niyya, duk mun gani. Kaga wannan ba za a ce jami'an tsaro suka saida ba.
Kwamishinan 'yan sanda Rabiu Ladodo. Wannan dai ba shine karo na farko da hukumar shawo kan yaduwar makamai a Najeriya take lalata irin waɗannan makamai ba. Yanzu dai abin jira gani shine irin tasirin da hakan zai yi wurin samar da tsaro a cikin ƙasa. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
A gai da Hassan Maina Kaina, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Hafiz ya da kashi na biyu na labaran duniya.
Kamfanin haƙar ma'adanai na Zijin na ƙasar China ya shirya tsab don sayar da aikin haƙar gwal a mahaƙar ma'adanai na Akyem da ke Ghana daga kamfanin Newmont na ƙasar Amurka akan dala biliyan 1. Shin za a iya kallon wannan a matsayin wani ɓangare na ƙara faɗaɗa aniyar tabbatar da kasancewar ƙasar China a Afirka? Wakilin Muryar Amurka Idris Abdullah Bako ya tattauna mana da masanin tattalin arziki da wasu masu ruwa da tsaki kan wannan sabuwar yarjejeniya.
Kamfanin Newmont na ƙasar Amurka ya yanke shawarar sayar da mahaƙar ma'adinai na Akyem ga kamfanin Zijin, mafi girman kamfanin haƙar ma'adinai na ƙasar China, domin cimma wani ɓangare na ci gaba da shirin karkatar da kadarori zuwa ga masu hannun jarin kamfanin, kamar yadda shugaban Newmont Tom Palmer ya faɗa a wata sanarwa da kamfanin ya fitar ga yarjejeniyar. Mr. Palmer ya ƙara da cewa kammala wannan yarjejeniya cikin nasara zai ƙara ƙarfafa amincewar mu ga Ghana a matsayin mafi dacewar wurin haƙar ma'adinai. Duba da cewa waɗannan kamfanuka guda biyu na ƙasashe ne da ke gogayya da juna don samun gindin zama da faɗa a nan Afirka, wato ƙasar Amurka da China. Sai dai in ji masani tattalin arziki da harkokin kuɗi Hamza Attijani, ya ce ƙasar Amurka da China na da hulɗar kasuwanci mai kyau wanda ya tasiri ga wannan yarjejeniyar.
Akwai alaka mai kyau abin da ya shafi kasuwanci tsakanin Amurka da China. In mun mai da hankali kan dalilin da yasa ita Newmont ta sayar Akyem Mining ta ba Zijin, shine na farko tana buƙatar makudan kudade don ci gaba da harkokinta na yau da kullum, sa'annan kuma lokaci ya kai waɗanda suka zuba hannun jari da a maida musu kudadensu.
Irbad Ibrahim masani ne kan tsaro da hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, ya ce duk da cewa Amurka na da ƙarfin soji da tattalin arziki, amma ƙasar China na ƙara faɗaɗa tushen tabbatar da kanta a Ghana da ma Afirka baki ɗaya.
Ka duba the bigger picture of geopolitical abin ganda kenan tsakanin Amurka da ita China, na ce China kadan kadan tana samun tasiri sosai. Ban cewa ta fi Amurka, domin Amurka da ƙarfin tattalin arzikinta da makamanta tana ya furuntuman ƙasashe su yi abin da take so, amma ita kasan China ta zabura, ta kawo jiki. Wanga lokaci ne yin civil society organization, ƙungiyoyin da ke zaman kansu, su tambayi gwamnati wangan kamfanin China da za ta shigo, menene za ta ba mutan Ghana da ya fi wanda ita kamfanin Amurka na Newmont ke bayewa.
Ƙungiyoyin farar hula da masana sun yi suka kan wannan yarjejeniyar kasuwancin, inda suka ce za ta kasance nasara ga waɗannan kamfanuka guda biyu, Newmont da Zijin, amma ban da Ghana. Shugaban asusun zuba jari kan ma'adinai, Farfesa Douglas Boateng, ya ce wannan cinikin cin fuska ne ga Ghana, domin ya kamata a tuntuɓi asusun kafin a kai tayi ga kamfanin China. Alhaji Baba Ahmed mai tsara shirye-shirye ne na ƙungiyar ƙananan masu haƙar ma'adinai da ke da lasisi, ya ce.
Kowane lokaci muna ce muna son local investors, amma in abu ya zo akan na ba sanar da mutane, kamin dai ka ji an doki an ba wani kamfani ya je yana yi.
Kamfanin Newmont dai ya ce zai ci gaba da aiki a Ghana, ciki har da zuba jarin dala miliyan 950 zuwa dala miliyan 1,050. Idris Abdallah Bako, sashin Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris Abdallah Bako, ƙarshen labaran duniyar kenan.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Majalisar Dattawa ta karyata labaran da suka yaɗu cewa sanatoci da suka fito daga arewacin ƙasar na kitsa maƙarƙashiyar tsige Akpabio. Amma a zaman su na jiya Alhamis, wasu sanatocin sun nuna masa goyon baya tare da yi masa mubaya'a. Kamar yadda za ku ji a wannan rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta haɗo mana.
A ranar Laraba da ta gabata ne wata kafar yada labarai ta yanar gizo mai suna Order Paper Nigeria ta wallafa wani labari da ya nuna cewa sashin jami'an tsaro na farin kaya, wato DSS, ta mamaye majalisar dokokin ƙasar a yayin da ake raɗe raɗin tsige shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio. Ba a nan labarin ya tsaya ba, domin jaridar ta ce sanatocin arewa ne yake yunkurin tsige shi. Wannan ya sa zaman da 'yan majalisa suka yi jiya Alhamis ya nuna cewa wasu sanatoci sun fito sun nuna goyon bayansu ga shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio. Sanata Ahmed Abdul Ningi yana daga cikin sanatocin Arewa, kuma ya bayyana wa Muryar Amurka hujjar matakin da suka ɗauka.
Abin da ya kawo wannan batu, wasu suna so su yi amfani da wata dama da bata nan domin su haɗa mutanen arewa da Godswill Akpabio. Mu mutanen arewa, Godswill Akpabio ba shine matsalar mu ba, mu mun san matsalar mu. Godswill Akpabio baya ɗaya daga ciki. Saboda haka mun tashi a madadin wakilan na arewa kan cewa mu ba mu da matsala da shi. Ba shakka akwai ɗan takararmu daga arewa kuma ya wuce.
Saboda haka ya ji kaman kan cewa shi shugaba ne na Najeriya, ba su yan arewa ba wani laifi da ya musu da za a ce an zuɗuro shi. Amma mun tabbatar kan cewa wani lambo aka yi, an yi wani tarko ne domin a nuna wa Godswill Akpabio kan cewa mutanen arewa ba su yarda da shi ba, ba sa tare da shi. Mu mun tabbatar kan cewa mu ba shine matsalan ba, mun san matsalan mu kuma mun san suwaye ba sa san arewa.
Shi ma ɗan majalisar dattawa daga jihar Nasarawa ta Yamma, Ahmad Aliyu Wadada, ya ce wannan labari na kanzon kurege ne kawai, domin ba a shafukan jaridu za a cire shugaban majalisa ba.
Tun ranar da kika ga a rubuce wai gashi nan za a cire shugaban majalisa yau, to ba za a cire shi ba. Idan za mu cire shugaban majalisa, ba labari a yi, cire shi kawai za mu yi. Don me? Don mu ne. Ko da ma za a ce da goyon bayan wane ne da su wane ne ya zama, sai da yardan mu ɗin ya zama. To ranar da yardan ta ƙare za mu sallame shi. Amma for now ba abin da ya yi, ba ma wanda ke tunanin wannan wahala da 'yan ƙasa suke ciki wanda su suka zaɓe mu muka zo wannan wuri shine tunanin mu yanzu. Wasu hanyoyi za a samu sauƙi.
Amma ga mai fashin baki a al'amuran yau da kullum, Abubakar Aliyu Umar, yana ganin akwai abin dubawa a yadda abubuwa ke gudana a dandalin sada zumunta, kuma ƙalubale ne ga majalisa.
Kamar yadda dandalin sada zumunta ya fara taɓo majalisar ƙasa, wannan ƙalubale ne a gare su na su ɗauki matakin da ya kamata don tsabtace wannan dandalin sada zumunta, domin kullum aka shirya wata ƙarya game da majalisa, maimakon su ɗauki mataki, a'a, sai dai su ƙaryata. Daga ƙaryatawan kuma an tsaya a nan kenan. To in kuma ba ɗaukan mataki aka ba don a tsabtace wannan abu dandalin sada zumunta suke, to wannan abu ne wanda zai haddasa fitina ba kaɗan ba.
Abin jira a gani shine irin matakin da majalisar za ta ɗauka, ganin cewa wasu suna nuna goyon baya ga kafa kwamiti na musamman domin duba irin wannan matsala na labaran ƙarya. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gai da Madina Dauda, wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19,31,49,60. Yanzu kuma sai shirin
Manuniya. Da alamu dai duk da hukuncin kotun koli kan baiwa ƙananan hukumi cikakken 'yancin gashin kai a Najeriya, har yanzu akwai masu yin wani gani-gani.
Mu a matsayinmu na majalisar dattawa za mu roƙi gwamnoni da su 'yan majalisar jiha su yi wa Allah, su yi wa annabi, kar su duba kansu, su yi wa kansu kiyama laini, su tsaya su ɗau lokacin gamman da suke ciki, ganin irin kuɗin da ake warewa, me yasa baya faruwa.
Gwamnonin za su ji daɗi a ce kawai shikenan kuɗinsu yana hannun shugaban ƙasa, shi zai kashe musu?
Sai dai kuma duk da haka hukuncin kotun kolin ya sa zaburar zuba zaɓen ƙananan hukumomin da shugaban majalisar dokokin jihar Jigawa ke cewa a gaskiya jama'a sun riga sun fara sauya tunani.
Al'umma sun fito kaman wani general election, tunda suna shauƙin ƙananan hukumomi su suka fi kowa kusa da talaka. Na tabbatar in ƙananan hukumomi suka samu 50% na insecurity zai ragu.
Shi kuwa shugaban kwamitin aikin hajji a masokilan tare Najeriya cewa yake sun ɗora sanwar samar da sassaucin sassaƙe sanarin kuɗin aikin hajjin da ya hana wasu maniyyata sukuni.
Akwai abubuwan da yake bai zama dole ba a rage. Magana gidaje ne, magana wasu kwangilan da ake ba su, wasu abubuwa waɗanda duk bai zama wajibi ba a rage shi domin talaka ya samu sauƙi.
Waɗannan fa so mun ta muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku za cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da ke da masoya sansani sansani. Shiri na 191 cikin jerin shirye-shiryen Manuniyan da ke son warware duk wani rudani. Mai yiwuwa kuma ƙoƙarin kwakule ramin rudanin ne ya sa masu dattijan tare Najeriya ta dage kan cewa ai sai an yi aiki tukuru game da hukuncin kotun koli akan 'yancin ƙananan hukumomin Najeriya da ke neman barin baya ba zani. Sanata Abdul Ahmad Ningin jihar Bauchi ya ce idan dai har ana son ƙananan hukumomi su samu cikakken 'yancin gashin kai, to har yanzu dai akwai buƙatar ganin an haɗa kai da gwamnoni.
Mafi yawan wahalhalu da ɗan ƙasa yake fuskanta, da shi kansa shugaban lokacin gama yake fuskanta, shine rashin kuɗi ya je wurinsu, kuma a rubuce ga yadda kuɗin suke shiga, amma ba a san yadda kuma kuɗin suke fita domin salwantar da su ba. Saboda haka Supreme Court ce duk abin da tsarin mulki ya nuna.
Kan cewa lokacin government ta ci gashin kanta, a samu zababbu domin a samu a aiwatar wa mutane ayyuka. Saboda haka mu a matsayinmu na majalisar dattawa mun yi imani kan cewa kafin a samu a farfado rayuwa sai an duba baya, an ga irin rawar ganin da lokacin government suka yi a baya. Amma kafin nan mutane a ba su su zaɓo mutanen da za su idda bukatun local government ta wajejen kuɗi ba, saboda ba da kuɗin ka za ka yi ba, da kuɗin mutane ne. Saboda haka
Waye ake son ya bar su ɗin?
Akwai alhakin gyaran tsarin mulki. Sai muka ce to bari mu yi gyaran tsarin mulki wanda za mu roƙi gwamnoni da su 'yan majalisar jiha su yi wa Allah, su yi wa annabi, kar su duba kansu, su duba gobe, su yi wa kansu kiyama laini, su tsaya su ɗau local government da suke ciki, wanne cikas ake samu bisa la'akarin da ake ganin irin kuɗin da ake warewa, me yasa baya faruwa? Na ɗaya kenan. Na biyu, a yi la'akari da suwaye ne kuma za a zaɓo su zauna akan kuɗin jama'a domin su yi wa mutane aiki. Wani abubuwan su ne muka ɗau wajen awa 4 muke tattaunawa.
Su ma dai masu kishin dawo da martabar ƙananan komi a Najeriya irin su Hajiya Fatima Abubakar cewa suke ai gangara gangarar gangancin gangan ne ma a ci gaba da yi wa ƙananan hukumomi rauni.
Idan kowace karamar hukuma ta zama kudinta na kanta ne, ita take da hakinta. Yan local government din za su iya holding din chairman ɗinsu accountable. Za su iya kai buƙatar su ga abin da suke so, ga abin da suke so. Sannan kuma kowace karamar hukuma ai za ki ga akwai wani abu da shine babban matsalarta, wanda kila yan asusun gamayya ne, kila wannan ba zai zama abu ne wanda zai ja hankalin ita gwamnatin ba. To amma idan ya kasance ana ba su kuɗinsu da kansu kuma asusun su nasu ne, to kin ga idan ma ka samu wanda zai almudahana, wani ba zai yi ba. So zaki ga a dalilin haka chairman na karamar hukuma zai iya ƙoƙari ya kamanta abin da yake faruwa. In kika duba lokacin sai 1999 ɗin nan, ai suna kamantawa gaskiya. Su yanzu misali gwamnonin za su ji daɗi a ce kawai shikenan kuɗin su yana hannun shugaban ƙasa, shi zai kashe musu? Kuma gaskiya ƙananan hukumomi sun fi kusa da mutane.
Game da zube ban ƙwariyar zube zaɓen ƙananan hukumomin da ake ta yi a sassan jihohin tare Najeriya kuwa, shugaban majalisar dokokin jihar Jigawa Honorable Haruna Aliyu Ɗangyatin ne ke cewa jama'ar jihar Jigawa sun riga sun karɓi zaɓen ƙananan hukumomi da kyakkyawan tsammani.
Abin alfahari shine al'umma sun fito kaman wani general election. Saboda tunda suna shauƙin ƙananan hukumomi su suka fi kowa kusa da talaka. Kuma sun ji Supreme Court verdict cewa kowace jiha ta yi zaɓe kuma a tura ƙananan hukumomi kuɗaɗensu. Domin biyu wanda ya ƙara musu sha'awa don su fito su tabbatar an yi zaɓe.
Kamar wannan ya nuna mutane na da shauƙin zancen dai autonomy ɗin nan, wato 'yancin ƙananan hukumomin.
Gaskiya mutane na da shauƙin wannan, kuma kamar yadda ka sani mu jihar Jigawa dama ana yi. Akwai tsari da dokoki da majalisa ta yi na irin first line charge. Ma an cire wannan gaba ɗaya ake ba su kuɗin su. A tabbatar cewa an biyo ƙananan hukumomi gashin kansu, domin na tabbatar in ƙananan hukumomi suka samu 50% na insecurity zai ragu.
Sai dai kuma duk da haka shugaban jam'iyyar APC da ta lashe zaɓen ƙananan hukumomin jihar Jigawan, Alhaji Aminu Gumel, ya ce zaɓen ƙananan hukumomin fa ya bar su da ɗan wani saɓani.
Dole da kujera ɗaya ne zai samu. Dole na wanda bai samu ya ji ba daɗi, ya ga cewa kamar ko ba a masa adalci ba. Amma duka 'yan jam'iyya ne, kamar ni a matsayin cewa jam'iyyar APC na jihar Jigawa, kowa mun rungume shi kuma mun ba su haƙurin a zo a zauna a tafiyar nan. In baka samu a nan ba, sai ka samu a can. Shi mulki Allah ne ke ba da shi ga wanda ya so a lokacin da ya so. Dole sai an yi haƙuri, kuma mun ba su haƙuri, kuma mu ci gaba da ba su haƙuri.
Amma wasu suna ganin kamar wannan zance na zaɓen ƙananan hukumomi zai barazana ma haɗin kan jam'iyyarka ta APC misali.
Ba zai, insha Allah ba za a samu matsala ba. Dalili ko saboda yawon kamfen na ba da tutoci da muka yi shiya shiya, shi kansa ya sai ya gaya maka cewar a ba za a samu wannan matsala ba, domin duk inda muka je zone da muka je aka kaddamar da wani yan tafiyar wannan zone din, mutane sun fito kansu kwarkwatar su, har mutanen da aka bata din ma sun zo an yi tafiyar da su, kuma an yi kwamiti wanda a zagaya a musu alƙawarka, wasu kuma ba su wasu abubuwan da wani ba samu za ka samu wannan, da kuma ba su haƙuri kamar na gama gwamnati tana da yawa, wasu kuma kasu jiha a musu afuwansu.
Game da aikin hajjin da ake ta fargabar zai iya haura naira miliyan 10 kuwa, shugaban kwamitin aikin hajjin a majalisar wakilan tare Najeriya Honorable Ja'far Muhammad Shatiman Borgu ne ke cewa za su yi sassaƙe-sassaƙen samar da sauƙi ta hanyar tsai da tsantseni.
Akwai abubuwan da yake an riga an yi nisa kuma ya kamata a ci gaba da su. Abu ne aiki ne shiri na shekara guda.
Kuma shi ma muna son ya tsaya ya yi aiki ya dai kamata, ya makasa adalci, ya ji tsoron Allah, saboda duk abin da za ka yi a kwamiti na hajji, idan baka sa tsoron Allah ba, to ragage ne.
Da gwamnati ba ta ba da tallafi a harkan aikin hajji. A ina abin ya ɓaci?
Ito babban matsala wanda yake gaskiya daga tattalin arzikin ƙasa, ta nan ne abin ya lalace. Saboda ba zan manta ba, mun je aikin hajji 2005, lokacin na je kusan naira 25 ake ba mu riyal, naira 20 ma ya kabi na gwamnati. To yanzu riyal ɗin ga kusan 400 da wani abu take, kusan 500. Saboda dogaro da aka yi da kuɗin waje, misali irin dala, yanzu dala kusan 1700 da wani abu take. Ba za ka haɗa ta da lokacin da aka je aikin haji wanda yake dala kila lokacin ba ta wuce 500 ba ko 300. Shekara 2 ma da ya wuce dala duka ba ta wuce 500 ba zuwa 300 da suka wuce, duka ba su wuce haka ba. Kuma sai an yi converting ɗinta dala sannan ta koma riyal. To inda ake samun matsalolin kenan. Amma in Allah ya da mu, za mu yi ƙoƙari mu bi kadin tsarin aikin. Akwai abubuwan da yake bai zama dole ba a rage. Magana gidaje ne, magana wasu kwangilan da ake basa, wasu abubuwa waɗanda duk bai zama wajibi ba a rage shi domin talaka ya samu sauƙi.